'Yan maza, alamomi guda biyar yadda za a gane cewa mace tana son ka. Duk ɗa namiji yana so a ce macen da yake nema tana nuna mishi soyayya na gaskiya, ba yaudara ba. Amma kuma akwai yaudara a cikin so, ba kowa bane ya fahimci haka. Duk macen da take tausayinka, alama na farko tausayi. Shi tausayi yana tafiya da so. Duk mutumin da kake son shi, za ka kana tausaya mishi. Duk wani abu kana rangwama mishi. Misali, kaman kana neman wani abu a gun shi, ya ce bai da shi, za ka ji tausayin shi, kai ma za ka taimake shi. To alaman so ne. Ɗa'a na biyu, ɗa'a, biyayya. Duk mace da take maka biyayya, a'a, za ta je gidan biki ne ko kuma za ta je wani wuri ne, sai ka ce mata, "A'a, ni ba na so ki je yau," kuma ta yadda ta bi ka, wallahi tallahi tana son ka ba tare da maka gardama ba. Tana da sauƙin kai, ba ka shan wahala. Idan ka ga mace tana ja maka aji fa, ba kai ɗaya ba ne, akwai wasu da yawa, shi yasa take ja maka aji ko oho, tana maka alin ko oho. Na uku, girmamawa. Duk abin da muke so za mu so girmama shi. Misali, tana girmama ka, tana maka abin da kake so, you understand? Soyayya ne. Na huɗu kuma, za ga tana damuwa da family members naka, mamanka da yan uwanka, tana so ka haɗa ka da su ku gaisa da ita. Tana ƙoƙari ta ga cewa ta gaisa da mamanka ko wani yar uwarka. Za ka gani she's happy a ce ta gaisa da su, you understand? Duk mace da ga tana iya tambayanka kuɗi direct, ba son ka take ba. Duk mace da take son ka ba za ta tambaye kuɗi ba, saboda abin da kake so kana tausaya mishi, kana kunyan shi. Kunya, akwai kunya. Idan kana kunya, to ba za ka iya tambayan shi ba. Idan ka ga mace tana yawan tambayan ka, wallahi ba son ka take ba. Mace mai take son ka na hakika ba za ka taɓa gani tana tambayan ka kuɗi direct ba. Sannan kuma yadda za ka gane mace tana son ka shine idan tana yawan kiranta. Abin da muke so fa, mun so a ce muna jin muryar shi all the times. Idan ga mace tana sa kuɗi a waya ta kira ka, you understand, tana kiran ka a waya, "Ya kake? Lafiya kalau." Kai, tana yawan duk abin da muke so. Kai yanzu in kana son mace, zaka so a ce ka mata wani abu, ko ka siya mata kaya, ko ka mata kyauta, you understand? Haka ita ma, yadda kake so ka yi kyauta, haka ita ma tana kyauta wa wanda take so. Idan ga mace ba ta ba kyauta, to akwai wanda take ba kyauta fa. Wallahi in ka ga mace ba ta kiran ka, to akwai wanda yanda kake kiranta haka take kiran wani. In fact, in kai wasa ma, katin nan da kake kiranta za ta yi amfani da shi wurin kiran wani. So maza, a kula a gane yadda mace na hakika wanda take son ka da kuma wanda take using ɗinka.